Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, a daidai wannan rana muna tare da shugaban majalisar shura ta jihar Zamfara, Malam Abubakar Aliyu Fari, a wannan rana ta Alhamis, 10 ga watan Nuwamban shekara ta 2022, daidai da 15 ga watan Rabiul Thani, hijira 1444, inda zai muna bayani dangane da zaman da wannan majalisa mai albarka ta samu gudanarwa a wannan rana. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، mun yi matuƙar godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana ta Alhamis, wadda sai zo daidai da wato 10 ga watan 11. Haka ne? Wadda sai mu tawafuki da wato kuma 15 ko 14 ga watan Rabi'u Sani, wadda Allah ƙaddari wannan majalisa mai albarka ta zamna ta tattauna muhimman al'amura. An samu waɗanda suke sun shahi al'ummar wannan jiha, wadda take an san ayyukan wannan majalisa na faɗaɗa taimakawa ga wannan al'umma, wanda duk ya san aikin wannan majalisa ya san tana aiki tsakani da Allah. Abin da ya gagara yana kasancewa ma a da a maido da shi zuwa gare ta, ta walwale shi. To, alhamdulillahi, mun matuƙar godiya ga Allah bisa wannan rana da mun ka samu wani babban albishir wanda wannan majalisa ta zo da shi bisa ta ƙarƙashin mai daraja gwamna, bisa abin da ya zo mana daga ita Saudiya na jami'an musulunci wadda za a kafa ta a ƙaramar hukumar Maradun. Mai daraja gwamna ya yi babban al'ama, ya yi babban taimako, kuma ya yi babban tunani bisa karɓar wannan majalisa, kuma ya yi duk abin da aka yi na shirye-shiryen da ya kamata duk a yi na tabbatar da wannan majalisa, wannan jami'a a garin Maradun. Mai daraja gwamna ya yi. Don haka muna matuƙar godiya ga wannan gagarumin aiki da wannan babban alhairi da ya kawo muna a cikin wannan jiha tamu. Don haka mun haɓa mu san iyaka abin da za mu cewa ba, sai dai godiya gare shi da ƙara addu'a gare shi na wannan manufa tashi, Allah cika mashi ita da duk abin da ya sama gaba. Muna fata alheri gare shi, kamar yadda mun dama a zatonmu kenan gare shi, duk abin da zai zama alheri a cikin wannan jiha mun san shi na ƙoƙarin kawo mana shi. To yanzu ga babban alheri da ya kawo mana na jami'a wadda za a kawo ta musulunci a cikin wannan jiha tamu. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne wanda mai wannan gwamna namu mai tausayin al'umma, mai jin ƙayin al'umma, wanda yake ya san abin da ya kai, muna addu'a gare Allah saka mai da alheri. Sai kuma magana ta biyu game da wato kwamishinan ƙididdiga ya kawo mana ziyara akan abubuwan da ake ci na batun ƙididdiga da attahi. To muna fata al'umma su ba da haɗin kai bisa abin da zai zo nan gaba ba da daɗewa ba na ƙidayar al'umma. Su sani ƙidayan nan alhairinta a cikin wannan jiha ba ƙarami ba ne. Da ita ne wato za mu samu rinjaye, mun rinjaye ga maƙiyanmu waɗanda ke ba addini mu guda da su ba, waɗanda ka jayayya da mu su ce sun yi mu yawa, mu ce mun yi su yawa. Hakikanin gaskiya, muna fata al'umma a ba da haɗin kai, mutanen Zamfara, kowa shi iya kawai ne, kada da ya an ci an su an sallama mashi gida ne, ko da za a ci a shi kowane ɗaki, mutum shi ba da haɗin kai domin a samu nasarar wannan gagarumin aiki, domin da shi ne aka samun rinjaya a ƙasa ga duniya ma baki ɗaya.
Abubuwan da ke zuwa na alhairi waɗanda ake yi mana a wannan ƙasashenmu, da wannan ake amfani, wato yawan jama'a kowace jiha ana kulawa da yawan al'umma wannan jiha da kuma shin wani addini suka yi. Don haka muna fatan kowa shi ba da haɗin kai, ya faɗi adadin abin da aka gare, don Allah kar shi rufe. Ba abu ne wani, ba wani haraji ne za a azama ba, ba wani nauyi za a aza maka ba. Illai taimaka ma kanka ne da za ka yi, wanda da shi ne za a taimaka ma ƙasarka, a yi maku hanyoyi, a yi maku, a baku ruwan sha masu kyawu, sannan a samu cigaba, a samu tsaro. Da wannan ƙididdiga ce aka samu duk waɗannan abubuwa su gudana, tunda gwargwadon yawan ku, gwargwadon tsaron da za a baku, da gwargwadon arzikin da za a baku a cikin jihar ku. Ashe kaga in ba a ba da haɗin kai bisa wannan gagarumin aiki, to za mu zama baya. Don haka muna fatan kada mu zama baya a cikin Zamfara. Don Allah jama'a a ba da haɗin kai lokacin da ma'aikata sun ka zo, an ka tambaye ka bisa kwanciyar hankali, ka faɗi adadin abin da iyalanka, ɗakunanka da za a tambaya, duk abin da za a tambaye ka, ka ba da amsa cikin kwanciyar hankali ba tare da wani laifi ba, koko ba tare da aka ga an musguna maka ba. A'a, ba musguna a ciki. Wato da za ka ji falal abin kamar da ɗan ɓulguta ma, da za ka nemi kafin ma a zo gidanka, ka nemi a zo a fara da kai. Da wannan zan tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.